Tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu na Mahangar Unity. Shirin da yake sharhi da nazari cikin tattauna da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato masu ruwa da tsaki a cikin shirin domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, kamar kullum ni nake gabatar da shirin. Inda shirin namu a yau, kasancewar babban batu da ya karaɗa ƙasar nan ko ya addabi al'ummar Najeriya shine batun wato tsadar kayan abinci da ƙarancin abincin a wasu sassa, da ma kuma wato hauhawar farashin kayayyaki ta kowane ɓangare na rayuwa, shine abin da wato ya fi tasiri ko kuma ya fi ɗaukar hankalin al'ummar Najeriya da ma sassan duniya baki ɗaya game da ita ƙasar tamu. Wannan dalili ya sa yau shirin namu ya samu baƙuncin Malam Ismail Bello Usman, masanin wato kimiyyar tattalin arziki, malami kuma a jami'ar jihar Bauchi. Malam Ismail, barka da kasancewa tare da ni a cikin shirin
Masu kallon sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To masu kallon mu, a wato kasancewa akwai batutuwa da dama da suka taso a wannan makon, kama daga batun da wato ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta yi ajiya na jan hankalin gwamnati domin ta yi gaggawa wato shiga cikin lamarin domin kawo sauƙi game da batun ƙarancin abinci da kuma tsadar rayuwa. Shirin namu zai duba wannan batun. Har ila yau akwai batu na zanga-zanga da aka samu mata sun yi a wasu sassa na ƙasar nan, duk akan batun wato tsadar rayuwa. Sannan akwai batu na shi wato kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Abbas Tajuddin, inda ya magana cewa majalisar za ta yi gaggawar wato fitar da wani ƙuduri domin ba da wato gudunmawa na daƙile wannan batu na matsalar ƙarancin abinci a Najeriya. Akwai ma batun hukumar mai ta ƙasa wato NNPC da take kira ga cewa batu da ake yi fa na ƙarin farashin wato kuɗin man fetur, wannan batu ba gaskiya ba ne. Za kuma mu duba batun wato Babban Bankin Duniya shi ma a kan ƙasa Najeriya domin gudunmawar da yake tunanin ko bankin ke tunanin zai bai wa Najeriya domin kawo mata gudunmawa game da halin da tattalin arzikin ƙasar ya shiga. To Malam Ismail, ka ji batutuwan da in Allah ya yarda yau shirin namu zai duba. Da farko bari mu fara da batun su kansu, shi kanshi batun ƙarancin abinci ko tsadar kayan abinci a Najeriya. Yaya muka tsinci kanmu a ƙasar nan, ko kuma wasu dalilai ne suka janyo wannan babban matsala ta tashin farashin kayan abinci da ƙarancin ma abincin a Najeriya wanda ba a taɓa fuskantar irin shi ba a tarihi?
To kamar da kika sani, shi abinci wato abu ne mai muhimmancin gaske wanda ƙarancinsa shi yake kawo yunwa a cikin ƙasa. Wato matsalan ƙarancin abinci wanda yake kawo yunwa wato ya fi talauci problem. Saboda aka ce ma talauci ana nufin rasa kayan more rayuwa ne da sauransu, kamar tufa, sauran mutum ba zai iya kai iyalinsa makaranta ko wani abu. Amma shi abinci mutlakan yana nuna cewa abin da fa za a ci kullum ne. Kin ga ko magani akwai wanda zai shekara bai yi rashin lafiya ba. Amma shi abinci a ƙa'ida da abin sha dole ne duk mutum mai rai mai numfashi aƙalla ya samu abinci wanda ya kamata mutum ya ci, ba kamar dabba ba. Ana buƙatan abinci aƙalla a samu akwai hatsi, akwai mai gina jiki, akwai abinci mai ƙara lafiya. To duk wannan muka ci abinci, duka ƙasashen duniya suna tsaron abinci, wato ci gaban su na tare da yawan ƙarin cin abinci da suke da shi a ƙasa. Domin al'umma na ƙaruwa kuma buƙatunsu na cin abinci zai ƙaru. To akwai tsari da ake ɗauka wanda ake ganin cewa a yadda tattalin arziki ke ƙaruwa, haka ya kamata wato ɓangaren samar da abinci shi ma dinga girma gwargwadon yawan al'umma. To matsalar Najeriya akan abinci babban matsala ce wanda matsalolin sun yi yawa. Domin shi harkan abinci idan kaman in kika kalli wannan mulki da ake na tun lokacin da APC ta dawo, lokacin da ake ƙoƙarin inganta ɓangaren noma, an yi ƙoƙari wanda akan a sa aka kulle ƙasa saboda a tabbatar da cewa mun koma ga noma. Amma tsaro ya zama cewa ba a iya noman a ƙauyuka, ba a zaman lafiya. An samu damuwa duka jihohi, kusan jihohin arewa ba inda hankali ya kwanta. Daga lokacin Boko Haram zuwa lokacin masu harkan kidnapping da sauransu.
To wannan abubuwan sun hargitsa abubuwa gaba ɗaya. Na biyu, tsadan kayan noma, wanda duka mun sani darajar naira ya lalace. Na uku, yadda tsarin noman yake ma, sai ya zama cewa gwamnati irin matakan da ta ɗauka ba ta ɗauki mataki wanda zai yi amfani ya daɗe ba. Ma'ana abin a rubuce ke, kudure-kudure ne na majalisu a ce an za a yi, za a yi, ba a yi. Saboda ba a ɗauki mataki akan taki ba, wanda ba a ɗauki wato tallafin taki ba. Na biyu, ba a ɗauki wata hukuma ta musamman ta tantance irin wato kayan noma, ingancinsu daga iri zuwa magungunan noma wanda ake kawo a ƙasar nan ba. Na uku kuma, komai an bar shi a harkar 'yan kasuwa, wanda wannan riba da ake nema zai sa komai ya ci gaba da tsada. Saboda haka ƙarancin abinci a Najeriya, kamar yadda ke gani kwanan nan, mun fi tun bara ana ganin alaman za a yi tsadan abinci. Tsada daban, ƙarancinsa daban. Wannan a yanzu ƙaranci yake da shi. In gwamnati ta ce, duk mai girma shugaban ƙasa ya ce a fito da abinci, shin da gaske akwai abincin?
Wato a rumbun adana abinci Na ƙasa.
A rumbunan da aka faɗa. Eh, a wancan lokacin ya kai wata nawa da aka ce za a fitar da su tirela 150,000, an gan su? Shine abin bincike. Yau an kusa kai wata nawa, ya kai wata 5 ba a ga komai ba. To kin ga ya zama siyasa a baki. To shi kuma noma da abinci dole in ba a noma to babu abinci. Kuma yanzu tsadan abinci wajen a buɗe boda, yadda naira mu ta lalace, ki kalli kuɗin kayan wato masarufi gaba ɗaya, za ki ga farashin ma a wata 6 tun lokacin da aka cire tallafin nan, to komai ya kusa ninka, ya ma wani abu ma ninka, wani ya ninka ma sau biyu. Saboda haka matsalan ƙarancin abinci ba wai magana ne na biro da takarda ba, magana ne na Aiki.
aiki.
Akwai zuwan wannan gwamnatin Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa, za ki ga in kika je jihohin Kebbi zuwa jihohinmu nan a Jigawa da sauransu, an bubbuɗe kamfanonin wato gyara shinkafa. Amma yanzu da za ki je daga in kika wuce Haɗeja da sauransu, akwai kamfanoni da dama duk sun kukkulle saboda Ba su da paddies ɗin, ba su da ainihin ɗanyen shinkafan da za su sarrafa.
Sun daina. Sarrafa.
Kamfanonin sun zama hotuna. To kin ga in gwamnati ba ta dawo da noma da gaske ba, kuma dama ba wai gwamnati ne aka ce ta zo ta yi noma ba. Abin da ake so shine gwamnati ta ɗauki mataki, ta gane aka ce agriculture ya haɗa noma da kiwo. Ya zan cewa matsalan manoma da makiyaya an zauna an warware shi, ya zama ana zaman lafiya, akwai yarjejeniya. Na biyu, duka ɓangaren nan, in ɓangaren noma suka yi, suka bar ɓangaren kiwo, duk an yi a banza.
kiwo,
Duka ana buƙatar su. Ko bari miki misali, abu ƙanƙani zan baki misali, kamar kiwon kaji. Kin ga a baya shekaru kamar 5 da suka wuce, noman da ake yi lokacin da, ko in ce miki kamar 7, lokacin da aka buɗe kamfanin abinci irin su Olam a arewa, a Kaduna da sauransu.
Kamfanin abincin kaji.
Abincin kaji. Ai ya koma kamfanin noma ne. Domin in kika ɗauka noma tun lokacin da tsohon shugaban ƙasa Obasanjo aka samu murar tsuntsaye, wanda daga lokacin aka kashe kajin, aka kashe ƙananan dabbobi a arewa da kudu ma, aka ce dai ciwo ya zo, aka yi wannan, sai ya zama gonaki sun koma kusan kudancin Najeriya.
Gonakin kaji.
Kaji Sun koma, akwai gonaki na su dabbobi banda kaji, amma yawancin gonaki daga ƙyanƙyasa su ƙyanƙyasan kaji, kiwo sha'u irin na ƙasashen waje da su jiminoni da makamanta wa'annan kiwo kiwo sun koma can.
Kenan.
To daga lokacin da aka zo aka ce za a inganta noma a kawo shi arewa, sai ya zama cewa a arewa inda mu muka fi yawa, saboda mu ne kuma dama noma ne muka fi da kiwo, sai zama noman ya ragu, kiwon ya ragu, sai zama kuma kiwon kaji ma ya an over concentrating ɗinsa. Ma'ana an ɗebi kuɗin babban banki Najeriya an zuba shi a kamfani, kuɗin ruwa, kuɗin da zai sa komai zai yi tsada. Kamfanin da zai sarrafa abincin kajin shi yake ƙyanƙyashe 'ya'yan kaji, kamfanin ne kuma yake sake sai da ƙwan kaza, wanda wannan haɗashin Ya nuna cewa za su monopolizing kasuwa. Da an sa lasisin cewa kamar da Grand Cereal take a Jos ta yi abinci, a samu wani kamfani daban, ku ku dinga kyankyasa matsayin hatcheries, ku tsaya a wannan level, sannan a nemi manoma, to za a samu sauƙi, saboda duk wanda suka zo da irinsu za su sayar muku iri mai kyau don ku ci gaba da suna kyankyasa. Masu haɗa abinci kuma za su lura ne kawai su yi gona gona su sarrafa abinci. Sai abin aka zo aka yi shi a wani kiwo, sai ya zama wayannan gonakin suna ta ƙara kuɗin abinci sun ninka. Ya zama cewa ɗan kaza tun yana naira day old na kyankyasar ranan yana tashi, ya tashi tun a ₦100, yanzu akwai lokacin da ake sai da shi ₦1000. Kin ga already an kori talaka a kiwon ma kaza. Dama kiwon saniya a dazuzzuka ya fara lalacewa saboda rashin zaman lafiya a ƙauyuka.
Kuma shi ma yana haddasa batun wato rashin samu a yi Rikici ake.
Duka dai abincin ba za a yi noma ba. Jihohin Borno, jihohin Yobe, Kebbi, Zamfara, kai duka
In ka da nan wato tsakiyar Najeriya ma, jihar Plateau, jihar Nasarawa, rikici da dama ya haifar da rashin
Rikici daga nan daga nan duka kuma aka samu matsaloli. Su gwamnoninmu, idan aka za ka samu matsala, ka misali jihar Filato, a kin ga duk wani mai hankali dole a Allah wadai tir da dukkan wato wanda za su ce sun tada hankalin al'umma. To amma ya zama cewa hukuma da kanta ita za ta iya zargan wasu al'umma, wanda yana ƙara tension, yana nuna cewa gwamnati tana ware wasu a wani ɓangare, wanda duka ƙungiyoyin da kake ka samu da manoma da makiyaya suna da jagorori, wanda in ana so a zauna lafiya a yadda da dukkansu masu amfani ne, a zauna da shi a hukumance. Gwamnati ta tabbatar da cewa ba a son wani manomi ko makiyayi ya bar guri, saboda tarayyarsu a gurin yana wato ƙara girmama tattalin arzikin gurin, kuma kasuwannin gurin suna girma, baƙi na zuwa gurin. Amma idan aka ce lokacin da hukumomi, musamman gwamnoni, yanzu kamar gwamnan jihar Benue, akwai lokacin da doka akan shanu, shanu sai su koma jihar Nasarawa, sai zama ga ciyawa, shi sun tsani makiyaya kwata-kwata. Nan jihar Plateau idan aka fara abubuwan ya zama za ki dinga samun tashin hankali tsakanin makiyaya da manoma. To amma duka fa rikici ne ƙanana za a iya warware su Don ba wai insurgents ba ne, ba terrorist ba ne, su ba faɗa suke da hukuma ba.
wanda za a iya maganin su.
Don kowanne faɗa da dalilinsa. Wanda suka ce za su yi faɗa da gwamnati, kin ga su terrorist ne. Wanda suka ce su za su kama mutane don fansa, an san su kidnapping ne. Wanda suke da burin su hargitsa al'umma, bandit ne. Kowanne da manufansu, amma wannan an gane cewa faɗan su fa akan labi ne.
Kowa yana neman ya kare hakkinsa.
Hakki ne na tattalin arziki.
Manomi na so ya kare hakkin gonarsa, makiyayi na so ya kare dabbobinsa.
Wannan yana To ai mai sauƙi ne. Doka kawai za ku musu, amma kuka ce ai baki ne, ba ma ƙaunanku, ko kuma ku kuke kawo kaza, kuka tsane su, kuma suna da yawa. A Najeriya in aka kiyasta Bafulatani za a samu fiye da mutum miliyan 20 da wani abu. A ƙauyuka kawai a jeji za a iya samun fiye da mutum miliyan 10 da in aka yi wasa ‘ya'ya ne da aka haife su ba sa zuwa birane, suna ƙauyuka. Kuma an yadda mutane ne 'yan Najeriya, sai zama hukuma ta yi wasa da wato security su da jin daɗin su, sai zama cewa idan suka zo maƙwabtaka da mutane suna buƙatar ruwa mai yawa. Duk mutumin da zai kiwon saniya 100 ko 50, ke kin yana buƙatar rafi, kin yana buƙatar dam. Sai zama hukuma ba ta iya taimaka musu ko ta wajen rigakafin shanu ko kuma ta wajen taimaka musu. In ma aka ce kayansu ne, to ko zan a zauna lafiya, a samu nono, a samu naman saniya, a samu ƙananan naman dabbobin nan, ya kamata a zauna da su don akwai riba. To sai ya zama duka abin da aka ɗauka na matakan noma da kiwo, wato tsaro ya wato rashin zaman lafiya ya ƙara taɓarɓarar da
batun, kuma sai ya zama ba a samun batun abincin yadda ya kamata. Na'am, Malam Ismail, batun zanga-zanga. An samu zanga-zanga a jihohin Kano, jihar Niger, game da wato ƙarancin abinci da tsadar kayan masarufi. Inda a jihar Niger mun samu rahoto akwai matan da suka fita zanga-zangan nan har an kama wasu daga cikinsu. Yaya kake ganin wannan batu na zanga-zanga da ma kuma yadda hukuma Ta yi kame a irin wannan batu?
To, kamar yadda kika sani, duk lokaci muna kira ne ga gwamnati don ita Allah ya ɗora ma hakki na kare wato rayukan al'umma da dukiyoyinsu har ma da walwalansu. Saboda in aka ce miki akwai gwamnati, to gwamnati ya kamata ta ba da lafiya, ta ba da hanyoyin da za a samu walwala. To ƙarancin abincin nan da ƙaruwan talauci da tsadan abinci ya sa an fara fitowa ana zanga-zanga. An yi a jihar Kano, an yi a Lagos, an yi a jihar Niger. Wannan na jihar Niger ya ban mamaki, musamman ma bayan an yi zanga-zangan sai kuma ya zama kwamishinan police ya zo kuma ya sa aka kama mata, har aka ce an kama su da dangerous weapons.
Wato da makamai masu haɗari.
makaman Na saurari na ji wanne ne. Sai aka ce an kama su, a ciki akwai cutlass, akwai manjagara, akwai wai har da layu da zani da wasu irin wasu sanduna da wani abu. Dan Allah, yanzu aka ce hukuma za ta kama ɗan zanga-zanga akan cewa ya ɗauki a dangerous wanda su yi amfani da minimal force za su dispersing wa'annan talakawa da suke da yunwa, wanda mata ne suka fara, sannan aka samu aka yi yawa.
ya ɗauki laya da
Kin ga misali, ko da a ce sun taka doka, a gani na a yadda demokradiyya yake, ya kamata ita hukuma ta gane gaskiyar lamarin cewa suna ana cikin yunwa. Tunda duka wayannan irin ƙungiyoyi da ake gani suke bayyana na kidnapping na Boko su waye, ai ra'ayi ne. Wani sa'i wasu na ganin an gama zaluntar su ne, sai su fara ɗauka doka da hannu. To idan suka gane hukuma bata tausaya musu ba, sai su bijire mata. To wa'annan da suka zuwa cikin sai su cire wallahi.
Wato sai su cire rai da
To taruwan ta kai taruwa.
ba su da Hanyar da za su samu.
Mataimakin gwamna ya ji ya kyauta, amma bai kamata a ce an kama 'yan zanga-zanga wai akan cewa mata wai sun fito da makamai, hukumar polis ta ƙasa wai ta kama su, wai a ce wai sun je da me za su yi ma polis? Tear gas ba ka sama farin hula ka dinga zuba musu ana tarwatsa su, ba su tarwatsu ba. Kin ga ya nuna cewa su abin da suke nuna su a ganin su, idan gwamnati ta gansu kilan ana ci a raba abinci, kwana aka ci a raba abincin Christmas, aka ce an ba mu yan majalisu miliyan ɗari ɗari.
Na'am, shi talaka yana ganin kamar an manta da shi ne ma, baya cikin tsari na cikin gwamnati, ba abin da ake
An manta da shi. babu da ake da shi. To sai aka ai bai kamata a kama su ba. Kama sun zai ƙara harzikan al'umma ne.
Na'am, a kwanakin baya, 'yan watanni ɗaya biyu da suka gabata, a jihar Taraba akwai rahoton da ya fito na al'umma ma sun fara shiga gonakin mutane lokacin da abinci kawai suna kwasa saboda yunwa. Sun afka. To ana tunanin kamar zanga-zangan nan, ya kake ganin da fitowar da za a yi zanga-zanga domin kiran hankalin wato gwamnati, don da kuma kawai tsabagen yunwa sun gwammace su bi wata hanya, musamman afkawa gonakin mutane?
Shi abin da ke faruwa shine shi ɓarawo yana da wani tunaninsa.
Wani ya ce shi ba sata ya je ba, yunwa ce.
Misali ne. Bai kamata mutum ya ɗauki kayan wani abu ne yasa muke kira ma gwamnati kenan. Idan suna watsar da mutanen nan, to abincin 'yan kasuwan ma za su mai da su nasu.
zai tsira ba.
In suka tashi za su iya wawa su shiga kasuwanni, kuma hukuma ce bata iya maintaining ɗinsu ba. Ai ko ƙarya aka musu aka ce za a baku, za ta zato.
Yanzu misali baya da aka ce za ka abinci, mutane an yi ta kira ga al'umma kar a zo a fara tare kayan abincin mutane.
Za a ba shi ne ai maganan Shi ne za a tare wayancan da ke ga suke zuwa, wayancan irin masu zuwa gonan naki su ƙananan masu yunwa ne, kamar sata ne.
Suna ƙauyuka.
Ai sata tana da matakai matakai. Daga Pilfering, wanda kina ɗaki tare da mutum ya ɗan ɗauke miki kuɗi, kuma ku taru tare ku nemi ɓarawon, amma ba sata ne.
Ƙaramin sata.
Ko a hukunci ma yana ɗan sauƙi. Da ɓarawon da shi zai duba in baka nan ya fasa ƙofar ka yi, da ɓarawon da zai neme ka da makami, da mataki mataki ne. Satan ƙananan yunwa irin wa'annan ba ma wannan daban. Akwai sata wanda za a shirya ta ta zama siffan kwaci. Idan aka ba su daman cewa akwai ƙarancin abinci, in su yi saboda yunwa, to za su dinga zuwa duk gonan da suka ganta katuwa su yi gayya su je su girbe ta. Kamar da matan nan suke su a nema suke a ba su tallafi. Inda gwamnati ta zo ta ce ku tsaya ku ji, ku haɗa kanku, za mu kawo tallafi, ko da tirela ɗaya na abinci gwamnatin tarayya ta aika musu misali, ko kuma gwamnan jiha ya ce an kasa ku mata ku yi ƙungiyoyinku na kasuwanni kaza, buhu biyu, uku, huɗu, Aka raba, ya fi a zo a declaring ɗinsu cewa sun taka dokar ƙasa, wai an kama su, wai za a kai su kotu. To alƙalin wani hukunci zai musu? Idan ina ƙauna miki ne da wannan wanda ya tsaya tsakiyar gari ya tare hanya, da wancan da shi sata ya yi, a hukunci na sata mai kaya ya san shi, shi ya mishi da kaya. Wannan shi bai ɗauki kayan kowa ba. Shi gwamnati ya gani shi ne mafitarsa. Gwamnati ta san yana da matsala. Saboda haka ai yanzu gonaki gadi ake yi, ko shanu in ana kiwo bijimaye da suka girma, sai dai ku kwana kuna gadin su, saboda in kuka ajiye su kuna zaune sai a zo a kidnapping ɗinku. Kuma kidnapping ɗin nan, ƙabilu da dama sai su canza su sa kayan Fulani, su canza muryoyinsu, su ce sun kama. Saboda haka ba su bar kowace ƙabila ba. Saboda haka kin ga da sata da irin su kidnapping ɗin nan da zuwa kasuwanni ana kamar zanga-zanga da sauransu, gwamnatin tarayya kamata ta lura sosai, ta gane cewa idan aka bar al'umma suka ci gaba da shan wannan wahala, ba ɗauki matakin gaggawa ba, to a ɗan ƙaramin lokaci zanga-zangan zai ci gaba da ƙaruwa. Kuma duk lokacin da ya ɗauki jiha uku, huɗu, biyar, to fa zai kawo babban matsala ma ƙasar nan.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Malam Ismail Bello Usman, malami a Jami'ar Jihar Bauchi, masanin wato kimiyyar tattalin arziki da bunƙasa arzikin ƙasa. Shirin namu kuma yana duba matsalar ƙarancin abinci, tsadar rayuwa da ake fama da ita a Najeriya da batutuwan da ya zo ya kanainaye dukkanin wa'annan batu. Malam Ismail, akwai batu da ƙungiyar Jama'atun Nasril Islam wanda mai girma Sarkin Musulmi Alhaji Abubakar Sa'ad II yake jagorantar ta, ta bakin wato sakataren ƙungiyar Professor Khalid Aliyu a Khalid Abubakar. A jiya suka fitar da wata sanarwa takarda inda suke kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya da ta yi gaggawar wato kawo mafita game da halin da ake cikin nan. Ya kake ganin ƙungiya kamar wannan ta Jama'atu, wanda al'umma da dama, tunda musulman Najeriya suna da yawa, miliyoyin al'umma suke ƙarƙashinta, ta fito tana kiran gwamnati akan wannan batu, idan ka danganta da masu zanga-zanga, ya kake ganin batun ita ƙungiyar Jama'atun Nasril Islam?
Wannan kiran nasu ya yi daidai, ya kamata dama su yi wannan kiran. Kin san in aka ce akwai wato shugabanci kuma a matsayinsu na iyayen ƙasa, kuma bayan haka gashi wato kira ne na malaman addini kuma na Musulunci, wanda ita kamar lema ne mai rufe dukkan sauran ƙungiyoyin addinin Musulunci, ya yi daidai. Saboda wani sa'i in masifa ta zo sai a ɗora ma al'umma wato laifi, a ce halayenmu, halayenmu, halayenmu. Wani sa'i kuma abin da ake buƙata aiki, a yi aikin da za a warware matsalan. Idan bayin Allah, annabawan Allah sun yi sana'o'i, sun yi kiwo, sun yi noma, ko? Yawwa, akwai annabin Allah da ma, ina ji Annabi Yusufa, an ba da a lokacin da abokansa suke ba da labari sun ce ma kura ne ma, sun iya ƙaryan cewa kura ce ta cinye shi. Kin ga ko lalle a kiwo suke, suna zuwa jeji. Idan 'ya'ya masu martaba kamar wa'annan sukan yi aiki domin su ciyar da kansu. Idan kika duba Annabi Musa alaihi salam ya yi aiki na garuwa, ya ba ma dabbobi ruwa, 'ya'yan Annabi Shu'aibu, sannan ya aure, ya nuna cewa lalle aiki wato a wajen abinci da neman halal, shi aiki ake yi zahirin shi.
Ba kwanciya.
Ba kwanciya a ɗaki ba.
ba addu'a ake yi
Ba wannan abinci za ku nema. Komai imaninka, komai rashin imaninka, in baka ci abinci ba za ka mutu. So abinci za a neme shi tun daga bayin Allah wa'anda mala'iku ne ke kawo musu wahayi. Amma sun yi aiki, ba su ce Allah ka ƙosar da mu mu zauna, ko ka ba mu ruwan Alkausar mu sha a duniya mu zauna mu zama a, saboda haka rayuwar take. Kuma ko Annabi Adam alaihi salam da aka sauko da shi daga aljanna, ai Allah ya ba da condition biyu: ba zai ji yunwa ba kuma ba zai tafi tsirara ba. Alla taju'a fiha wala ta'ara. Ya nuna miki cewa aiki dole ne a fito malamai su gaya ma al'umma fa, ku riƙe sana'a ku, ku tashi ku yi aiki da za ku samu abinci.
Ba wai mutum ya zauna a ce abin nan ba ne, a dinga wani ba kai aiki ba ka tsaya kana roƙo, ko kuma kai aiki ba ka duba wanda Allah ya ɗaga ka dinga ganin ba su maka ba. Dama abin da ake buƙata ka zama ka dogara ga kanka, saboda duk wanda ya aiki Allah zai taimake shi zai yi aikin. To kiran nan da yanzu malamai suka yi ya nuna cewa suna kira ga gwamnati da su tashi tsaye su taimaka ma al'umma, saboda me? Su makiyayanmu ne, kuma mu 'yan ƙasa muna tare da su. Su kira mu akan mu yi haɗin kai, mu kawo zaman lafiya, mu tashi mu yi ƙoƙari mu gina ƙasa, kowa ya ba da gudunmuwarsa, wannan daidai ne. Amma su nuna su yadda da cewa matakai da ƙudurorin gwamnati sun yi fa suna karo da wato walwalan al'umma, saboda in yayi tsanani su malaman nan su gaya ma gwamnati cewa ga gaskiyan a matsalar, halin da ake ciki.
halin da ake
Saboda me yasa a musulunci kika gani an sa da zakka? Ai an tilasta duk mai kuɗi, akwai kuɗin da ya kamata in kuɗi ne ya kasa shi kashi 40, ya cire kashi 1 ya bayar ma al'umma, saboda lalle Allah mai hikima ne, ya san wasu miskinai ne, wasu fakirai ne kuma da sauransu. Kuma bayan haka Allah Subhanahu wata'ala ya nuna cewa shi zai sa yadda ya tsara al'amarinsa, shi yake raba dukiya ya ba ma wanda ya so yadda yake so, ya rage ma wanda ya so, kuma duk daidai ne. Saboda haka ya ba da oda, ya ba da hukunci cewa duk wanda za su ciyar da wato abinci ma miskinai da marayu da kuma wanda suke captives, kamar yadda muka shiga ƙasar nan a kama wa'annan a riƙe, saboda ko ina kidnapping ya yi yawa. Duka wa'annan mutane ya kamata a ce gwamnati in aka kama wa'annan da masu kuɗi da su abin nan, a yi ƙoƙari a fitar da wa'annan mutane kuma a taimaka musu, domin me? Sun zama kamar wanda aka kama a filin yaƙi. To saboda haka kiran da Jama'atu Nasril Islam ta yi kira ne wanda ya yi daidai, kuma wannan gaban ya kamata ne ma su je su samu gwamnonin arewa musamman su gaya musu kowace jiha tana da irin nata matsalar, wa'inda gwamnoninmu ya kamata su tashi tsaye wajen taimaka mana. Sannan shi mai shugaban ƙasa shi ma ya ɗauki mataki, ba wai matakin za mu yi ba, a'a, a fara aikin kai tsaye shi ne.
Ka yi batun cewa a tashi a yi aiki, akwai da dama 'yan ƙasa wasu na kukan cewa su ba su samu aikin da za su yi ba ne. Wani yana nan misali matasa, wani ya yi karatu ne ya ce bai da aiki, wani kuma sana'ar da yake yi ne ma yanzu sai ta zama ba sana'a ba ce da ake buƙatar ta. Ko ya fita zai iya fita ya wuni bai samu wanda ya zo ya nemi abin da yake saidawa ba. Ya kake ganin irin wannan hali da wasu suke kukan shi ne yake hana su abin da za su ci yau da gobe?
Wato Wato da kika gani shi sana'a, duka ayyukan da mutum ke yi suna da daraja, kuma in kin ga mutum na cin halal, akwai aikin da yake yi a biya shi, wannan ta nan zai samu halal. Ayyuka kuma suna nan da yawa, ba a ce mutum sai aiki ɗaya ba. Aikin gwamnati ne ke da matsala, wanda sai ka samu ka cika wasu ƙa'idoji, ka nema ka yi nasarar a ɗauke ka. Amma duk mutum wanda yake ya kai shekara 18, ya kamata ko mace ne ko namiji ne a ce akwai sana'ar da ta iya wanda zai iya taimaka mata. Kuma wasu na da rena sana'a ne.
Na'am, Malam Ismail, bari mu je mu ɗan dakata, za mu dawo mu tattau ci gaba daga nan gabar. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Mahangar Unity. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci wanda an muka da shirin namu zai ɗora. Ku dakace mu, muna dawowa.
Unity TV.
Lokacin sanyi lokaci ne da akasari aka fi samun mace-mace sanadiyyar mataki da muke ɗauka domin ɗumama jikinmu, haɗa da gobara da makamantansu waɗanda suke kawo mana asaran rayuka da kadarori. Wannan lokaci na sanyi ya dawo, saboda haka ya za a yi mu haɗu da mu da kanmu da ku baki ɗaya mu kare kanmu baki ɗaya? Hanya ɗaya mafificiya ita ce na farko shine duk matakin da za mu ɗauka, mu ɗauka cikin sani. In an tashi a kasuwa, a tabbatar an zare fuse ne, ba wai an kashe socket ba, saboda wani lokaci spark kaɗan zai janyo gobara a zo a yi asaran kadarori. Idan za a ji ɗumi, a saya gaushi mai kyau wanda na jin ɗumi ne, a tambayi mai sayarwa. In aka zo kuma aka kunna shi, a tabbatar cewa an bar shi a waje, hayaƙin ya mutu ya gama kafin a shiga ɗaki. Sannan an shiga ɗaki, a tabbatar an buɗe window. Daga ƙarshe mu tabbatar mun ɗauki mataki Na ɗumama jikinmu wanda suka haɗa da wanka akan lokaci da shafa mai mai kyau da kuma suwaitu da makamantansu. Mu kare lafiyarmu, mu tsira da kawunanmu.
Unity TV.
Duk abin da za ka yi a
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, barkamu da dawowa cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Malam Ismail Bello Usman, masanin kimiyyar tattalin arziki da ci gaban ƙasa, malami a jami'ar jihar Bauchin Najeriya. Malam Ismail, barkanmu da dawowa cikin shirin namu. To masu kallon tashar Unity TV, in ba ku manta ba dai, shirin namu yau na tattauna batun ƙarancin abinci, tsadar rayuwa da ma batutuwan da suka kanainaye ta a nan cikin gida Najeriya, inda a matashiya muka yi batun cewa za mu duba batun shi kanshi ita kanta hukumar NNPC da ta yi magana game da batun ƙarin farashin man fetur, inda ta ce wannan batu babu shi. Har ila yau za mu duba batun Babban Bankin Duniya da ya yi ikirarin cewa zai ba ma Najeriya ko zai shigo cikin lamarin Najeriya domin kawo ɗauki game da halin da tattalin arzikin ƙasar ya tsinci kansa. Kafin mu je hutun rabin lokaci, Malam Ismail ya fara mana batu na batun sana'a, inda na mishi tambayar kan cewa al'umma da dama wasu na kukan cewa ba su da aikin yi ne, wasu kuma na cewa sana'o'in da suke yi ne sun nakasa saboda ba su daga cikin sana'o'in abin da ake da buƙatar sa na dole, wanda wannan ya sanya ba sa iya ɗaukar nauyin rayuwarsu. Malam Ismail, barkanmu da dawowa.
Barkanki.
Malam Ismail, ka fara mana batu game da sana'a da aiki da na ce wasu suna kukan ba sa samun aikin da za su
yi. Na'am, kamar da nake gaya miki, yawancin aiki duk mutumin da ya kai shekaru 18 yana iya developing talent. Allah mai iko yana ba shi wani hikima. Wannan hikiman shi ne zai sa sana'arsa ta girma. Bari in miki misali, kamar mata ne ta gane ita kyakkyawa ce. Wannan level ɗin gane ita mai kyau ne zai ba ta dama ta dinga yanga har ta nemo wanda sai ya fi sauran. Akwai wanda yana gane muryar shi mai daɗi ne, kamar artist, baiwa ne, muryarsa kawai ake so. Akwai wanda rawa zai iya, misali ne, ina nuna miki abubuwa ma waɗanda baiwa ne.
Baiwa kala kala Mutane ke da shi.
To akwai wanda mai ƙarfi ne, akwai wanda mai fasaha ne, akwai wanda mai riƙe abu ne. In ya gane abin da Allah ya bashi, sai Allah ya siffanta shi da amana. Wato in ya maka za ka ji daɗi, zai dawo. Bayan haka sai ya zama mai ƙoƙari. In Allah ya yarda, in ya fara da ɗaya, kafin ki ankara zai je biyu, zai ta girma a rayuwarsa. Amma idan kana da sana'a, sai ya zama sana'arka ka rena ta, yadda ka riƙe ta riƙon sakainar kashi hakan nan, kana ganin za ka samu abin da ya fi shi, ko kuma a'a, yadda ka bashi farashi ya yi yawa, ko kuma kana ga irin aiki kaza ba za ka yi ba. To wannan shi ke kashe sana'o'i. Mutum ba zai zauna da sana'a ɗaya ba. In ya girma, tun yana makaranta ya kamata ya taso ya duba da me babansa ya riƙe shi. Idan babansa misali ma'aikacin gwamnati, kin ga ba zai je ofisin babansa aiki ba, to sai ya gane wani abu na aiki ƙanana ya riƙe ya yi aiki. Saboda duk mutum da ke gani da talent, idan kuma ya abusing talent ɗinsa, to ya samu damuwa. Wani ƙarfi ne da shi da zai iya noma, wani zama ne zai iya ya koyi aikin kafinta, wani zai iya yin makaniki. Akwai dai opportunities daga dangantaka da yake da al'umma. In dai suna cin abinci, su ma zai gane yadda su ma suke cin nasu abincin, zai koya. In a ƙauye ne, ya yi kama da zai noma, ya yi kama da zai kiwo. In a birni ne, ya yi kama da wanda zai je aikin tela, makaniki da makamantansu. Za ki same su da a busy. In kin ga abin nashi na lalacewa, to daga halinsa ne, ko rashin amana, ko rashin ƙoƙari, ko rashin
Malam Ismail, akwai wanda sana'o'insu, misali, alal misali, akwai macen da zaka ga tana da gurin wanke kai ne. Ana zuwa misali wata a wata, wata bayan sati 2 take zuwa. Halin da aka shiga kuma na rayuwa ya sa wasu duk ba sa iya zuwa. Kawai mace za ta wanke kanta a gida da sauransu, sai ya zamana cewa za ta iya zuwa ta buɗe shagonta tun safe har yamma ba wanda ya shiga.
Eh, ai abin da ke faruwa, tunda kina muna nazarin abin tattalin arziki ne. Idan lokacin da mutum ke da kuɗi, shi baya son abu ma mai araha a ce shi na baya ne. Ya fi son kome a ce mai tsada ne. Kin gane, musamman ma mata.
Ina a ce an samu gold, an samu waye, duk ba a cin su ba, amma za ki ga ɗan ƙanƙanin gram ki ji kuɗinsa tashin hankali ne. To idan mutum ya rasa kuɗi, sai fara gane da fa aikin banza nake yi. Mutum mai kuɗi zai iya wanke mota 10, bai san ma wanne zai hau ba. Mai wankin na wankewa, shi jin daɗinsa yake yi. Filawa, a buɗe ruwan borehole a zuba ma filawoyi ruwa, ya ta maintaining filawa, itatuwa suna girma. Idan a ce talauci ya harbe shi, rashin kuɗi ya kama shi, sai ya dinga zama, idan he is normal, sai ya dinga regret, ya ce da wato wani abubuwan da nake yi dama nauyin ina ɗauka abu ne da kawai wahala nake ɗaukawa. If it's not normal, sai ya ci gaba da cin bashi, ya ci gaba da cin bashi. Cin bashin nan ne zai crippling ɗinsa daga ƙarshe. To yanzu ka misali irin wanke kayuka da ake yi da irin yadda aka ɗauki rayuwa so very expensive. Akwai guraren da ake lalle fa a ₦10,000.
Yau to masu sana'ar ya za su yi su yanzu?
Rage price za su yi, su yi bonanza. Aikin nasu ya nuna is not essential. Ai a lokacin da abu ke karanci, idan dole ne ƙara kuɗi zai yi, kamar abinci ne.
Wato sai su rage kuɗin farashin wanke in suna yi a 1,000 su da shi
In bai ƙara ba, akwai price na shirme a ciki. Za a da wani abubuwa ne ko a packaging ɗinka, a duba yadda kake man da wancan ke yi da shi wannan ke yi, amma saboda an yi ya zama ɗin biti ya sha wasu gilas da waye. To irin wannan illusions ɗin, wa'annan abubuwan da ke attracting mutanen, wanda shi wancan ke riding a sama, aikin da ya yi a wani guri za a yi shi a 10,000, sai ka packaging a 1,000, sai kana packaging mutane saboda kwastomomin ka kana jin su masu daraja ne wasu waye, sai ka overpricing ɗinsa. Shine zai kawo failure system ɗin ai. Shine kamar asibiti ne.
Ko mai lalle ce sai ta dayi irin a ɗan 1,500 madadin na dubu
Yawa, sai a yi, sai a kirkiro shi. In kika kalli abu da yawa a price ɗinsu, yawanci yana zuwa kaman wani yana da talent, kamar da na miki magana ɗazu. Shine magana, in ya gane nashi talent ɗin ana son shi, sai ya overpricing ɗinsa. To idan tattalin arziki na lalacewa kuma, za a daina zuwa ma irin wa'annan abun exclusive abu.
Sai a dinga zuwa gurin masu
Za a koma ordinary. Saboda haka gida wata da ta lallinta ta ce wata kiki mu, sai ta gane a yana dan biyan buƙata.
Ai ya ma fi min kyau ma, ni na fi son ma ya ma fi daɗewa.
Ya ma fi. Ya fi daɗewa. To haka harkan asibiti yake. Wani sai ya ƙi likitoci na gwamnati, sai ya ɗauki ya je wani asibiti, sunan asibitin zai bi a saka mishi wasu irin lissafi, ko me a ce sai an yi test.
Babban asibiti, inda manya suke zuwa.
Wani ma sai ya tashi ya fita ƙasan waje, sai bai warke ba, a dawo da shi ya mutu. Duk da haka in aka je makarantu ma haka, za a rubuta WAEC ne da NECO ko JAMB ɗaya za a rubuta a Nigerian universities, sai wani ya kai makarantansa, makaranta ordinary public secondary school. In yaron na da talent mai basira, zama very serious in training ɗinsa a gida na masa, sai ki ga shi yake masu yara ma lesson, sai ya zo ya yi distinctions ɗin da ake buƙata kuma genuine ones. Sai a je wancan a ɗauke shi a kai shi wata makaranta, a biya masa miliyoyin kuɗi. Idan ya zo, in za ku haɗa productivity su, wannan da ya fi shan wahala da gwagwarmaya sai ya maka aikin da wancan bai yi ba. Kin ga dai packaging ne. Shi wancan ya saba jin daɗi a gata aiki, wannan ya saba wahala. To shi yasa a sana'a yana buƙatan juriya, sana'a yana buƙatan amana, sana'a yana buƙatan gaskiya, kuma sana'a yana buƙatan ka dinga amfani da hikima. Me hikima? Idan kai malami ne, to in ka zo kana aikin hikimar ka, kai aiki mai aibin ya san ka san kana jin tsoron Allah. In awo za ka ma mutum, ka auna, ka nuna mishi ka san Allah, ka ji tsoron Allah, kamar gobe zai dawo. Idan tela ne, ka masa akan lokaci, zai dawo. Idan aiki kake masa ka yana cikin wahala, ka masa rahusa, zai dawo. Wa'annan abubuwan su ya fi ka je kana tallan ƙarya, ka ce naka ya fi na kaza. A'a, in amma mai shi kwastoma ya sani, kuma zai dinga zuwa, kuma zai dinga kama wasu.
Na'am, to Malam Ismail, batun wato shi kakakin Majalisar Dokokin Tarayyar Najeriya Abbas Tajuddin da ya ce za a gabatar da wani ƙuduri domin kawo wato sassauci ma 'yan Najeriya. Shin kana ganin akwai hanyar da za su ba da wani ƙudirin da zai sassauta, misali a ce an cire wani bil na kuɗi biliyoyin naira domin sassauta batun ƙarancin abinci? Shin kana ganin zai kawo sassauci ma talakan Najeriya?
To ni a fahimta na, inda za a raba budget ɗin da shugaba Ahmed Bola Tinubu ya yi rabi, that is a ɗauki kamar 14 point something trillion duk a sai kayan abinci da shi. Ya zama an sayi abinci da shinkafa su ga waye. A Najeriya rashin abincin za a samu sauƙi, amma ba zai ɗore ba. Su ɗauki rabin budget ɗin, su ɗauki rabin budget ɗin su je su sai tirelolin abinci. Dalili, yanzu in aka canza dalan Amerika miliyan 1, sai ka samu nairar Najeriya biliyan 1 da kusan miliyan 500. Idan aka ɗauki tiriliyan 1 kuwa aka mai da ita dala, aka mai da ita abinci wanda ya kamata a yawan al'ummar Najeriya, wanda jirajiran da ake haihuwa kawai a Najeriya a shekara ɗaya abin da suke buƙata, in za a ce za a ba su gwangwanin Cerelac ƙwaya ɗaya ɗaya, sai an nemi gwangwanin Cerelac gwangwani kamar miliyan 5.
Na jarirai.
Na jarirai fa, wanda za su yi ɗan sati biyu biyu su ƙare. Kuma duk mutum mai mutum huɗu a gida, aƙalla a kullum yana zai buƙaci kamar misalin shinkafa aƙalla mudu 2. Mu ce shinkafa za a dinga ci. Kin ga kowane gida, households na Najeriya, za a buƙaci ki mai da population ɗin Najeriya ma gidaje dubu miliyan 5. Kin gane fa ni? Saboda a lokacin da ake tashin hankali, in akwai IDPs, ana yawan yaƙe-yaƙe. To ana samun families na faɗi saboda marayu na ƙaruwa, 'yan gudun hijira na ƙaruwa, dangin gayya soɗi ma na haɗuwa cikin wani dangin. To sai ka ga gida ɗaya ana samun mutane 30, 20. Duk wanda yake da ɗan abin da yake da abinci, to zai tara mutane. In yana da kirki, zai zama wannan ya ɗan masa wannan ɗan hidima, wannan sai ya zama extended family. To irin wannan families ɗin, tirela in ka kai masa abinci buhu 20 20 na shekara ɗaya ne. Ma'ana duk ƙudurin da za a yi, idan ba noman za a yi ba.
To na ɗan lokaci ne.
Rubutun da suke yi a cewa an ba da to
Na baya ma da aka ce za a bayar, talakawa na ta kukan bai iso gare
Ko ya iso, misali a ce ya iso, yanzu suga kawai ya kai 70,000.
Buhunsa.
Buhu ɗaya. A bar maganar madara.
Masara.
Masara ta kai buhu a nan jihar Plateau inda ake noman masara, buhunta na kai 60,000. Aka je manyan kasuwannin Saminaka, Mangu, ba masara, an yi booking ɗinta. To in kika auna fulawa nawa yake? To wannan maganan don an ba miliyan 100, sai mutum kana da mazaɓa mai mutum kusan 'yan ƙasa 400,000. In ka ɗauki abincin miliyan 100 ka ba su, me ka ba su? Abincin sati 2 ne. Saboda haka in ka ba su buhun shinkafa, in gidan mutum huɗu ne, in suna cin mudu ɗaya ɗaya, kuma ba za a iya raba ba buhu ɗaya ɗaya ba. Ana buƙatan abincin a ci, to ba zai fi kwana 30 ba ya ƙare. Kuma a cikin rayuwar mutum me aka yi? Saboda haka abin da za su bari kawai, su ɗauki matakin kawo zaman lafiya a Najeriya. Na biyu, su ɗauki matakin tallafi. In ba su tallafa ma ɗan Najeriya ba akan abubuwa uku: taki, ilimi, na ƙarshen su, tunda ba a son a ce mai ko, to su pegging naira. Exchange rate ɗin da aka saka yanzu, su masa birki, su fito su ce to sun gane akwai matsala, su tare ci gabanta. Cikon da gwamnati take in bata cika a fetur ba, tunda ɗanyen mai nata ne.
To ta cika.
Ta cika a ne a wannan ya zama dala bata wuce inda take yanzu ba. Idan 1,500.
1,500.
Idan suka bari suka ƙara wata ɗaya, suka ɗebi biliyoyin kamar biliyan 100 da ake faɗa da ake da rigingimun nan da ake da na ministocin nan akan wannan kuɗaɗen da suke kakkashewa, to za su sinking kuɗin ne kamar a siyo mota ne babu mai a gudi ɗaya, kuɗin bai da tasiri. Abin da ake buƙata kawai, ba a ce wai su dinga ba mu mutane abincin mudu uku biyar ba, a'a, su bar noma ya zama ya ci gaba.
Sannan kuma a tare hauhawan faɗuwan darajar naira.
Har farashin ka wannan dala ta tsaya inda take. Idan ba haka ba, dala da kika gani da ke da muka taba shiri muka cin aka cire zai dawo matsalar, aka ce wai darajar ta ya karu.
Muka ce zai samu damuwa.
Na ce An ce ta appreciating, wato ta dan naira ta ɗagu, kace bata ɗagu ba.
Ta ɗan ɗagu. Na ce miki wasan kwaikwayo ne. Idan aka sake economy nan ya tafi a haka sakamakon cin subsidy.
A lokacin dala naira ta dala tana naira 900 da ishirin Muka yi magana.
da wani abu. To yanzu wata nawa ne? To in aka bari kafin shekara ya zagayo, in aka yi wasa, in ba su tare ta ba, sai Allah ya kiyaye, ba ma fata.
Amma da me za su tare ta?
Tarewan shine su fito fili su sa tallafi ma kuɗin. Ba za mu iya tafiya da unified exchange rate, ma'ana mu bar shi full float ba.
Da kanshi ya ta daraja kansa.
Ba zai hau. Eh.
Dole sai ƙasa ta kawo nata
In aka bar shi floating na shekara ɗaya, sai dala ta kusa kai naira 4,000 in dai ta floating. Zan kuma baki dalili. Yaya za a ce miki cewa gwamnoninmu, babu wani jiha guda ɗaya da za ta ce maka tana da kamfanoni guda 10 wanda za su iya generating wato Kuɗin shiga ko su sarrafa abubuwansu a cikin state ɗin.
kuɗin shiga.
Noma kuma, raw materials ɗin ma, ba ma noman masara, ba ma noman alkama, ba ma noman abin da ke duka fa ciyawa ne. Da alkama da masara da shuga da rake, Duk inda fadama yake ka shuka shi zai fito.
shinkafa.
Duka abin nan bamu da kamfanonin nan. Babu wani gwamna da ya ce yanzu a jiya ta zan kafa kamfani uku na gwamnati. A'a, kayan gwamnatin ne ake sayarwa. Kuma shugaban ƙasa bai yi ƙoƙarin cewa an fahimci akwai talaucin ba, suna buƙatan tallafi ba, su yadda tallafin na da amfani ba. Suna ga cire tallafin ne zai sa su ƙara samun kuɗi, kuma haraji ya ƙaru. Kin gane ko? Da sun bar tallafin, matsala ba za ta kai ka ba, dan dala ba za ta taɓa wuce naira 600 ba. Aikin da muke yi yana motsa tattalin arzikin, zai batta haka zuwa 700. Amma idan suka batta yanzu, ragin tallafin ya tafi, to naira za ta ci gaba da lalace. Duk wata ɗaya lalacewanta yana gurɓata ne, to zai zo ya lalata albashin duk ma'aikaci. Sai ya zama cewa ma'aikacin gwamnati ma, kai ko director ne, in ka bashi naira miliyan 1 sai ya kasa riƙe kansa idan sun kai su biyar, saboda miliyan ɗayan ta zama takarda. Ɓangare na biyu, ɗan kasuwa shi wanda baya aikin gwamnati, sai ka ga mai provision miliyan 1 gunshi bai wuce ka mishi buhun siga ba, da buhun madara ba, da ɗan katon ɗin taliya ba, da sweet. Wato maloniya ya zama talaka, saboda a ɗaki ɗaya za a sa kayan miliyan 1 a wheelbarrow a tura.
Tura akai.
Shi ne abin da ake nufi. To yanzu ba wai yawan kuɗin ne matsalar mu ba, a'a, yaya kuɗin za su yi samu daraja. Saboda haka mu ba za mu iya floating ɗin kuɗin mu ba.
Sai dai a gwamnati ta yi ƙoƙarin tare shi da gaggawa.
Ta yi regulate,
Don masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan, tare da Malam Ismail Bello Usman, masanin tattalin arziki da ci gaban ƙasa, malami a jami'ar jihar Bauchi. Shirin namu kuma yana tattauna batun tsadar, wato ƙarancin abinci da kuma tsadar farashi, tashin farashin kayayyaki a Najeriya da batutuwan da ke kewaye da shi. Na'am, akwai batu na Babban Bankin Duniya da ya kirarin wato kawo gudunmawa ga halin da tattalin arzikin Najeriya ke ciki. Wannan batu ne da an sha yin sa, an sha faɗarsa, Babban Bankin Duniya ya sha shiga cikin lamarin. Ya kake ganin a wannan karan?
To wannan abin da babban banki ta yi, ai ita ta jefa mu a cikin wayannan matsaloli. Lokacin da ake ta debate, model ɗin da suka ɗauka a America suka kawo, suka ce mu floating ɗin, wato mu cire subsidy.
Tallafi.
Tallafi. Saboda suna ga tallafin da ake ba ma 'yan Najeriya yana kama Najeriya asara. Gwamnati kuma ta zo ta yadda cewa ita za ta
Tallafin mai ko na shi?
In muka ce tallafi ma, duk kayan gwamnati yanzu babu tallafin. Ai a gaskiya ne, daga farashin kayan ka san babu tallafin, saboda babu sector da za ka ce in an mai da shi kasuwancin ba zai ba ɗan kasuwa ba zai ba da kayan a haka ba. Tallafi shine an san cewa abun ya kai misali naira 100, gwamnati ta ba da nata a naira 80. Shine tallafin gaske. Amma lokacin da ya zama farashin bayan fage da farashin cikin gida na wato na gwamnati ya kusa zama ɗaya, ai ba tallafi. Saboda misali, babban banki, Bankin Duniya ta ba ma Najeriya bashi. Wannan gwamnatin ta gaji bashin da ya kai kusan triliyan kusan 80 da wani abu.
A lokacin da ba mu da, muna da foreign exchange scarcity, sai ya zama cewa muna yin deficit budget tun 2015.
Ana deficit budget, wato a yi kasafin kuɗi wanda
Budget kala uku ne. Akwai balance budget, wato shugaban ƙasa idan zai ba da budget ya duba kuɗin da ya samu. Misali, za mu samu biliyan 100, za mu kashe biliyan 100, ba mu da ajiya.
Wato wannan balance ya zama daidai, babu bashi, babu kuma ciko.
Balance. Abinda muke hasashe za mu kashe mai ƙasa. Kala na biyu, surplus budget, shine budget mai kyau. Za mu samu biliyan 100 na kuɗi, amma kuma za mu kashe biliyan 80, za mu ɓoye biliyan 20 a matsayin reserves.
80.
Wannan idan ƙasar ku tana da lafiya, to za a iya haka.
Tattalin arzikinta na da kyau.
Wato za a iya samun GDP ku na karuwa, riba da walwala da waye yana ɗaguwa, sai gwamnati ta ɓoye kuɗinta saboda zai mata amfani gaba, lokacin yaƙi, lokacin wasu matsaloli da wani annoba, sai ta dinga cire kuɗin. Na ƙarshe shine kuna tsammanin za ku samu biliyan 100, hasashen ku kenan, za mu sai da mai, za mu samu kaza, za mu yi haraji kaza kaza, amma kuma za muna buƙatar mu kashe naira biliyan 150.
A ina za a nemo 50?
To shine deficit. To wannan deficit ɗin, duka budget ɗin a deficit yake. Abinda ma zai baki mamaki, deficit ɗin karuwa yake yi. A cikin tiriliyan 28.5 da za a yi, ana hasashen za a zuba kusan tiriliyan 9 da wani abu duka na ciko. Kin ga tiriliyan, ana tsammanin za a samu tiriliyan nawa ne? In kika cire tiriliyan 28 da biliyan 500, kika cire, mai da shi tiriliyan 10 ma don lissafi ya sauƙi, saura tiriliyan 18 da rabi, a ce bai kai haka ba, sai ya zama za a biya bashi kwatankwacin kuɗin da za mu sai da mai, shine debt servicing ɗin ƙarƙashin irin waɗannan basussuka da muke ci, sai zama ya kai tiriliyan 6. Kuɗin da za a samu daga mai mu bashi ya kai tiriliyan 6. Ya zama duka sauran tiriliyan 6 ya tafi, ya zama ƙoƙarin ɗan Najeriya ne zai riƙe kansa da kansa. Kuma idan da za a ɗauki budget ɗin a sa calculator a raba a yawan 'yan Najeriya, bai fi kuɗin kwan kaji uku ba aka baka. A ɗauki kuɗin a buga, bai kai kuɗin da zai maka riga ba. Kuma gwamnati tana cewa ana so a ci gaba. To kin ga ana so ne a developing human capital. Me human capital? Ya zama sana'o'in nan an gina su. To ba za su ginu ba kuwa idan ba a ba ma al'umma ilimi ba. Number two, ilimin ya zama yana tafiya da addinansu da al'adunsu, zai dawo da su daidai da yanayinsu. Bari zan miki misali, kamar China, kamar India, kamar Japan, kamar misali Brazil. Ai kin ga suna kawo mana shinkafa nan. Ki duba ki mamakin ƙwallon da suke bugawa.
Eh, musamman ƙasar Brazil ta buga ƙwallo.
Ka duba, kin san dai ɗan ƙwallo ɗaya nawa ke samu, amma sai su yi noman da sai mun siyo abincinsu ya fi namu arha. Saboda me? Kowa yana noma, ya musu yawa ne. In kika duba Thailand, suna da al'umma. In ka duba Pakistan, suna da mutane. India, in yawan mutane na kawo yunwa. Ya kamata India kar ta iya shinkafa ma dai mu kai mata. In China yawan mutane na la, to mu human capital ɗinmu, me matsalar su? Ba a ba mu ilimin da ya yi seti da al'adunmu ba. Duk wanda ya zo ba zai iya jurewa ya wahala ya aiki ba. Shi yana so ne ya aiki kamar ɗan sarki.
Wato ilimin da aka ba mu daidai da al'adun ƙasashen Turai ne.
Sosai kuwa.
Shi ya sa ma wato 'yan uwanka malamai da dama suke guduwa suke komawa ƙasashen ƙetare domin ayyuka a can.
Sosai kuwa. Misali, yanzu misali ka tashi aka kai ka kaje ƙasan waje, ka yi karatu. Mu ce, mu ƙaddara ilimin likita ne, kika je Ingila kika yi karatu, aka koya, aka miki training, kika je school ɗinsu wanda suke amfani da equipment, wanda suke amfani da colored abubuwa, hajiya.
Wanda akwai kayayyaki,
Sai kika zo aka kawo ki JUTH, X-ray black and white. Kamar fa koyar maka mota ne automatic.
Wanda in ka In aka kawo takardar wato X-ray ɗin sai ka yi da gaske.
A dawo da kai manual. Ba za ka gane ba ma ai. Ai ba su faɗa hanya ba, kamar mai tuka manual ne, a mai wanda ka koya mashi mota automatic, ka mai da shi manual. To maimakon mu yi amfani da namu daidai, tunda wa'annan ne da basira kuma yana biyan buƙata.
In ka je ka ilimi a can, sai ka zo da shi bai bai, sai ka kushe wannan ɗin kuma mu da wancan. Kai baka wannan, baka wancan. Kin gane point ɗin? Shi yasa ake in muka zo muna koya ma yara entrepreneurship, muna so mu na su gane suna da talent. Mu gane cewa duk wanda aka haife shi, he is a blessing to the family. Ba zai dinga cewa shi kaza ba, amma kuma ba a so ya zama over ambitious. In aka tashi ana so ne ya gane shi me ya fi aka fi so a gurinsa. Yana da ƙarfi, a ƙauyen suna da kaza. To in ya gane wannan, ya samu key, mabuɗin da zai bi ya rayu da shi. Kuma idan aka raba shi da irin addininsa da al'adunsa, ya je wani guri, ko abinci ne, ko riga ne, ko me, yanzu misali ne, ina miki misali ne, kaman a ce ni sai aka ce yanzu 'yan uwana duk suna kiwo. Sai ya zama cewa ni na gudu ƙauyenmu, sai na je na ce ni kuma ba ruwana da kiwo. Kin gane misali? Sai muka taru, 'yan uwanmu suka dinga bi na muna tafiya.
Sai ka buɗe shagon aski irin na gayu ko ka fara siyar da palazo, Wandunan gayu a riga.
Palazo. To yaushe zan yi riba da abin da suke yi? In na zo ni already ban yi abin da zai amfane ni ba. Kuma kwanaki can akwai na taɓa gaya miki, ƙasar Kamaru take nuna cewa dabbobi da ake kiwo suna raguwa sakamakon yara Fulani. Da duk wanda ya tashi irin renon Faransa, an matakura mishi. Idan ya tashi yana da arziki, sai ya sai da rabin shanu ya sayi motoci, dinga jin daɗi. Sai ya zama cewa dabbobi na raguwa, nonon shanu na raguwa, daidai da cheese, me cheese, awara. Su wayannan abubuwan, to nan gaba da irin shekara 5, 7, wayannan abubuwan da ake samu za a rasa su. Saboda me? An samu duk wanda ya je karatu ba zai dawo ya connecting ɗin noman ba. Kuma ki duba yanzu wasu professors za ki ga a ƙasar nan yanzu suna burge ni. Kwanakin nan wani professor a Zaria wanda yake zuwa a shagon walda. Injiniya ne, farfesa ne. Kila kina da rahotonsa.
Akwai na Sokoto wanda farfesa ne kuma wanzami ne, Ci gaba da sana'a.
Wanzami ne. Kin gani ko? To yanzu kin ga kaman duk kin gani sana'ar da babana ke yi, shi nake yi. Wannan kawai tun babanmu na raye za a kai mu ƙasan waje karatu. Ya ce mun ka zauna na, ya ce ba na son ka je ko ina ka yi karatu a Najeriya. Ya ce bari in gaya maka, ko ina ka je karatu, idan abin da za ka yi karatun ne zan ka amfani al'umma. In ka je can za ka dawo nan kana ga aikin ma ba za ka iya yi ba. Wannan abin da ya nuna mun kuma yana amfanar da ni saboda me? Saboda ya nuna mun cewa eh, haka rayuwa take. Daga baya wanda suka je suka dawo, za ka ga suna dawowa suna son su nemi madafa kuma.
Na'am, to Malam Ismail, kamar yadda ka faɗa ka ce Babban Bankin Duniya ya jefa Najeriya cikin halin da ake ciki, ya yi shi ma ya bada gudunmawa wajen jefa Najeriya halin da ake ciki. To batun cewa zai bada gudunmawa, kana ganin wace gudunmawa zai bayar a yanzu?
Ai shine bai bayyana ba. Ai gudunmawa da aka ce Bankin Duniya ta yi, duka dai kuɗaɗen da take ba Najeriya bashi ne.
Ba kyauta
Daidai da tallafin da ta ce za a cire, a tallafi lokacin da aka ce za a abin nan ɗin, za a cire tallafi. Ai an ba ma Najeriya dala miliyan 800 akan za a biya shekara 24.
To a gurguje, NNPC ta ce batun wai ƙarin kuɗin mai babu shi.
To ya zama yanzu ya zama an regulating price kenan.
An tsaya a yanda yake.
To ya zama fixing, to za su koma sa tallafin mai kenan.
Na'am, to godiya ta musamman da kasancewa tare da ni a cikin shirin namu na Mahangar Unity. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin a yau, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan da kuma Malam Ismail Bello Usman. Kuma shirin namu yau ya duba batun ƙarancin abinci, tsadar rayuwa da ma abubuwa da suka kanainaye a nan cikin gida Najeriya. A madadin ɗaukacin ma'aikatan tashar Unity TV, musamman injiniyan da suka sada da ku, ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari, da fatan Allah zai kawo mana ɗauki game da halin da muka tsinci kanmu a ƙasar mu Najeriya. Bisalam.
Unity. Unity.